Bismillahirrahmanirrahim. Hamada, babi na 11. Ƙa'ida ma idan baka iya ba, ka san yadda za ka yi ka haɗa. Aka ɗau sowa ana tafi ana kaɗa yatsun hannu. Yana da matuƙar kwarjini da kamala ga tarin hikimar sarrafa harshe da Allah ya bashi. Take ya shiga rera ƙasida. Kai tsaye ya ƙirƙire ta a wannan gari na Kusha. Sau tari yakan yi amfani da yanayin da al'umma ke ciki a wajen rera ƙasidarsa. Ai ko zukatan jama'a suka yi sanyi, suka samu natsuwa da kyawawan baitocinsa. Sai dai kamar wannan karon, ya sanya salo ya nutsa fagen da bai cika natsuwa ba, fagen masoya. Ga abin da baitocin nasa ke faɗi. Jejin Ilahi muke, a birnin Kusha, ga rairayi mai laushi, a birnin Kusha, har ma da manyan duwatsu, a birnin Kusha. Akwai kyakkyawar mu'amala da tarin ƙauna, a birnin Kusha. Ga kafatanin mazauna cikinta a birnin Kusha, da 'yar baƙar kyakkyawar yarinya a birnin Kusha, mai dogon hanci da dara-daran idanu a birnin Kusha, mai sanyin hali da kyawun ɗabi'a a birnin Kusha. Saƙon gaisuwa da neman iri a birnin Kusha, zuwa ga 'yar baƙar yarinya kyakkyawa a birnin Kusha, mai kyawun ɗabi'a da kyawun duba a birnin Kusha. Na duƙa ina mai neman alfarmar ɗiyar nan taku da ke a birnin Kusha. Me kuka ce? Ina jiran ku a amsa min a birnin Kusha. Baki ɗaya wajen ya ɗau tafi da karkaɗa yatsu. Ji kake raf raf raf, zukata da yawa sun yi sanyi, sun tausasa. Kamar yadda al'adar take, ragamar sai ta koma gurin mata domin mai da martani. Jabir ya cika farin ƙyallen ɓarin mata ba da sani ba, ba don nufi ba, kawai a fuskar ɗiyar mutan Najeriya. Zaliha ta kau dabirce, ta zube a ƙasa, ta nutse duk dai domin ta kauce wa wannan al'amari da bata taɓa tsammani ba. Ai ko sai aka ɗau sowa ana tafi ana kaɗar hannu. Mata da yawa na ƙarfafarta, suna ƙara koɗa ƙasarta da tarin hikimar 'ya'yan cikinta, masu riƙo da addini da kyawawan ɗabi'u, uwa uba da kakan kaka, duka cikin addinin salama, ƙarya ta gushe, tuni duhu ya ɓace. Kowa ka duba hannunsa ka iske shi cikin haske da rahama tun zamanin sahabin manzon rahama Amiru bin As, da ya haɗa addinin shiriya a cikin yankin Afirka. Kazalika muna girmama ƙasarku, sabida kasancewar shehinmu a cikin jagorar ɗariƙar Ƙadiriyya na yammacin Afirka baki ɗaya. Kawai sai ta ji kamar ana yi mata allura ana daɗa ƙara mata ƙaimi. Ga duk wurin da kowanne yake da matuƙar kishin ƙasarsa, ba ta jin yaren Larabci irin yadda jama'a za su gamsu. Ta yi amfani da hikimarta kai tsaye ta zaɓi yaren da take ganin duka zai fiye musu sauƙi, domin kuwa al'ummar Sudan mutane ne masu tarin ilimi. Darasin nan da aka wahaltu wajen koyo da ita a makarantar ya faɗo mata, wato yaren Ingilishi. Kai tsaye ta fara cikin tataccen Turancin nan, salo na ƙasar Ingila. Ta fara da yi wa ƙasar da take ƙwarzantaka, sannan ta ɗora daga inda ya dace domin mai da martani ga 'yan mazan da suke ƙoƙarin ba su kayi. Ga yadda ƙasidar tata ta kasance. Da fari kafin in ce komai, godiya ga Ilahi Rabbina Sarki, tsira da aminci su tabbata ga manzo ɗan Abdallah, masoyin Rabbani. Godiyar dai ta ƙara tabbata ga Ilahi da ya nufi 'yar baƙar yarinya da duban wannan rana, ya Sarki Rabbani, ranar da zuciya ta ƙagauta da tsumayinta, ya Sarki Rabbani, har ma ta kasance cikin yanayi na karaya, na yadda za a yi ta riske shi. Godiya ga Ilahi Rabbani, abu ne da ya jima a cikin ruhina. Ya Ilahi Rabbani, ka amsawarka ɗan saurayin mutumin Sudani, bawan Sarki Rabbani, ka cancanta, ka jima da wannan cancantar. Sai dai godiya ga Ilahi Rabbani, saura da me hanta da jini, ɓargo da ƙashi, ya Ilahi Rabbani, abu ne da ba a iya gitta tsakaninsu sai dai maƙaginsu. Ilahi Rabbani, iyayena jama'ar Kusha, hukunci na bisa hannunku. Ya Ilahi Rabbani ya haɗa tsakaninmu, i ko a'a ku amsa domin Ilahi Rabbani. Amsawarmu i, duk mun amsa, ɗan saurayi nagartacce, Ilahi Rabbani ya zamo shaida. Ya salam, ya salam, Sudanan suka dinga faɗa yatsun hannunsu suna nanata wannan kalma ta aminci, cike da ƙwarin gwiwa da nishaɗi. Wasunsu ma suka dinga manna mata 'yan riyal na Saudi suna kaɗa yatsun hannu suna guɗa. Abin ɓoye ne yake ƙoƙarin fitowa fili. Shi kuwa Jabir murmushi yake yana duban ta. Su Alkasim na kewaye da shi da nasu salon. Ta zamo abin kallo, ta zamo lalle haƙiƙatan Zara cikin farin wata.
Wanda ma bai san ta a birnin Kushan ba a wannan lokaci ya wanye da Zali har Najeriya. Masu riƙe da ƙoƙon barar nan, ashe akwai masu ɗimbin hikima a cikinsu? Jabir na ta murmushi, jefi-jefi sukan aika wa da junansu saƙon murmushi. A haka har aka ƙare walimar lafiya aka tashi. Kusan kowa ya kama gabansa. Ita ma tana ƙoƙarin wucewa ta hango mutum a gabanta gefen wani dutse da ke kan hanyar da take komawa matsugunninsu, inda galibi 'yan ƙasarta ke ciki. Ta dube shi ya dube ta kawai sai ta saka dariya. Ya fito a basudan shi farar riga irin ta mutanen Sudan da naɗin farin rawaninsa da take duban shi kamar matarin ɗaukar kaya a tsakiyar kai gamo da ƙaton rawanin manyan shehunnansu, naɗin rawanin ya fi komai saka ta nishaɗi. Ya sha mur. Sai kuma shi ma ɗin ya yi murmushi saboda fahimtar abin da take wa dariya. A lokaci guda kuma ya waiwaye ta babu wasa. Waye ya ce miki, wace tana ɗaga sautinta a kunnuwan mutanen da ba muharramanta ba? Balle har ta buɗe murya ta saki baki haka. Matuƙar ta ƙara haka sai na sa yatsu na murɗe kunnuwanta. Ya shiga kwatantawa da yatsun hannunsa. Nan ɗin ma ta saka dariya, wai sai shi ɗin ma ya murmushi yana mata nuni ta wuce gida. Sannu-sannu wani al'amari mai ƙarfin gaske ya gilma a tsakaninsu ba don shiri ba, ba don an so ba balle a shirya wa hakan. Duk wasu al'amura da ke faruwa a kan idanunsu, ƙiri da muzu yana hana ta kataɓus ta fannin nema, wanda take jin ya zame mata dole. Idan dai har kin amince har cikin ranki kin riƙe ni matsayin ɗan uwa, kin riƙe ni da gaskiya da amana, kada ki saka ƙafafu da nufin barin Kusha domin neman wani abu sana'a. Komai da komai kike so ina haɗa ki da girman Allah kada ki rufe ni. Daman dai ban taɓa samun ki da rashin gaskiya ba, ke mai gaskiya ce. A cikin idanuna, fata na har wurin Ilahi ki zamo hakan. Wani lokaci yake gaya mata hakan, a lokacin da ta yi yunƙurin ficewa daga Kusha, domin wucewa zuwa Riya tare da su Kairan Somaliya. Sana'a ce da ba ta ƙetare iyaka ba ga tunaninta, wanda duka kuma ya san ruɗu ne. A haka ne ake ruɗar yara ake jefa su ƙazamiyar hanya. To tun daga wannan lokacin da ya faɗa mata hakan shi kenan ba ta ƙara wani yunƙurin ba na zuwa wani wajen ba sana'a, kamar yadda ya nema. Kazalika kamar yadda ya ce ita yarinya ce mai gaskiya, hakan ne kuma a zahirinta da baɗininta. Haka al'amuran suka ci gaba da kasancewa. A haka cikin alfarmar Jabir har ma aka shiga 'yan zantuka marasa daɗi a kansu a birnin Kusha. Al'amarin da ya motsa ransa, ya sani wasu na irin wannan rayuwa cikin aikata saɓon Allah. To amma ba wannan ne nufinsa a zuci ba, kai tsaye ya tunkare ta ba da wani shakku ba. Domin kuwa ranar wanka bai kamata a ɓoye cibi ba. Ya so ta ya ƙaunace ta domin Allah, bai so ta da wata manufa mummuna ba. Zuciyarta sai da ta yi wani irin bugawa saboda matuƙar razani. Al'amari ne da bata taɓa kawo shi a ranta ba. Al'amari ne da ta san akwai rashin kamatuwarsa, ba don zuciyar ba ta marari ba. Kaitonta, kawai sai ta dinga kuka tana fitar da wani irin sauti. Ya tsorata ya firgita ya shiga lallashinta. Ban zo da nufin yi miki dole ba, Zulaiha. A karon farko ya ambaci sunanta. Ban zo domin in tilasta ki a al'amarin da ba kya ra'ayi ba, a'a. Ya shiga gyaɗa kai. Ga kowanne mutum ban zamo mai aikata haka a gare shi ba. Ki yi haƙuri ki gafarce ni, ki yi haƙuri, duka na so ne mu kasance cikin alkhairin Ubangiji. Shi kenan ya dinga tattaki yana ƙoƙarin barin wajen. Zuciyarta ta cure, ta wani ba da dam a lokacin da al'amuran suka shiga bijiro mata. Rayuwa ce da ta yi mata nisa, wannan rayuwar fa abadan abidin ita da ita. Rayuwa ce da ta riga ta shuɗe, ba ta ƙara juyowa har abadan. Rayuwa ce da ko a mafarki ba ta bijiro mata ba, idan ma da har za ta juyo ɗin kenan. Kawai ta ƙarashe ta gurgura ta wuce a haka. Idan ko hakan ne mai zai hana ta kasa zama cikin alfarmar Jabir aure? Ya zame mata wani babban katanga da ya katange ta da muggan mutane, ya katange ta daga dukkan wata barazana, ya tsare ta ma da kimarta da darajarta, martaba da mutuncinta. Shin me zai hana ta kasance cikin alfarmarsa, ko don amfanin waɗancan abubuwa a gare ta? Kawai sai ta yi furucin, Jabir! Jabiru kada ka yi fushi ka wuce ka bar ni, ba ni da wanda ya bi ka Jabir. Wannan kaɗai ya isa abin duba a tattare da kai, sai dai ba wannan ba. Ba domin hakan ba, kawai ina jin ƙaunarka a raina. Ƙaunar da babu hiyana a cikinta, ƙauna ta domin Allah kawai. Ya juyo yana murmushi, yana son a duk wani abu da aka aiwatar aka danganta shi da Ilahi Allah.
To tabbas babu ko shakka yana ƙaunar hakan. Kawai sai ya dinga murmushi yana mai gyaɗa kai. Ya matsa sosai, ita kuma ta nace sai ta jirayi Yagana. Allah ya sani ba ya son alaƙarsu, sai dai kamar yadda ta ce ya yi haƙuri tare ya gansu. Duk da kasancewar zamansu zama ne na 'yan marina, hakan bai hana su kasa girmama na gaba da su ba. Al'amarin ya so saka shi cikin raha, har ma ya shiga ayyanawa a ransa. A garin da babu uwa babu uba. Kamar ranta bai so ba, haka dai yanayinta ya nuna, ta shiga damuwa sosai. Har lokacin tana da wani matsayi mai girma a idanuwanta, ba za ta taɓa manta alkairanta ba. Wani hali ne daban da take mata fatan shiriya, ta nuna alamun damuwa. Idanuwanta ya kawo ruwa raurau. Yagana ta tsinke da dariya. Zalihar Jabiru, Allah ya nuna mana alkhairan. Hakan na nufin da ta aminta kawai sai Zaliha ta riƙe ta tana murmushi. Yagana ko tana ta ƙoƙarin tunano ranar da ta fara duban mai farar riga, baƙin wando da baƙin takalmi a Vera Pizza Restaurant. Ko da ba ta zata amsa ba, don haka ta yi nufin shirya kashiya a ranar auren Zaliha da Jabiru. Kamar yadda a wannan ranar da aka ɗaura auren Jabir El Tayyib da Zulaiha a bisa jagorancin Malam Abdulrahman da su Malam Shitu da Malam Jibo Ba'are. Suka haɗu suka karɓi waliccin auren Zaliha kamar yadda ta ba su wannan girman. Shi kuwa ɗa na kowa ne, balle ma irin ɗiyar da ta samu shaidar arziki. Daga ɓarin Jabir kuwa kai ka ce a ƙasarsa Sudan yake. 'Yan uwa da abokan arziki suka halarci ɗaurin auren cikin garin na Kusha, ciki har da kawun shi na jini da ya zamo waliyyinsa. Shi ma ɗin a nan ƙasar Saudi yake da zama. Akwai 'yan uwansa da dama a warwatse a ƙasar ta Saudi, galibi da suka zo cirani. Aka shirya gagarumar walimar da ba a taɓa gani a garin Kusha ba, aka ci daga gasassun raguna da soyayyiyar shinkafa da ababen sha na gwangwani, kana aka gabatar da nau'ikan abincinsu na Sudani. Babu ko shakka, an ɓatar da dukiya wajen wannan walima, har ma ka yi tsammanin Jabir mai matuƙar ƙarfi ne ba ɗan ƙwadago ba. Da dare ma Yagana ta baje nata kolin domin taya 'yar uwarta murnar aure. An cashe an raƙashe da kiɗan mawaƙin nan na Kano to Jidda mai taken Kano to Jidda to America Allah ya yadda, waƙen da ke matuƙar tashe a wannan lokaci. Kamar yadda Yagana da ƙawayenta suka cashe da kiɗan Cancangi a garin Kusha. Al'amarin da bai wa ango daɗi ba. Ko ita ma amaryar ba bisa raɗin ranta ba. To ko babu komai an isar da amarya ɗakinta lafiya da ke garin Kusha. Sandaƙa guda da aka gina shi da katako da sauransu. Akwai ɗaki da falo da banɗaki da kicin madafin girki, har da 'yar farfajiyar da aka ware domin shan ruwan gahawa. Ya yi ƙoƙarin saka musu shimfiɗa na alfarma a ciki da wajen ɗakin. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.